'Yan bindiga sun kai hari a garin Kanya da ke ƙaramar hukumar jihar Kebbi. Shugaban ƙasar Faransa yana nanata damuwarsa a kan hare-haren da ake kai wa Gaza, duk da kiran da ake ta yi na a tsagaita wuta. Dubban masu zanga-zanga ne suka fita manyan birane na duniya domin a kawo ƙarshen zub da jini a Gaza. Kada dai ku manta, kada ku sha'afa a domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun ɗaura. To ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Ga cikakken labarai. Yau ake cika shekara ɗaya cir da harin da mayaƙan Hamas suka kai cikin birnin Isra'ila, wanda ta ce ya yi sanadiyyar mutuwar Yahudawa 1,200, sannan aka yi garkuwa da kimanin 250. A yayin da manyan ƙasashe masu faɗa a ji sun yi ƙoƙarin warware wannan rikici, ga shi yanzu ya yaɗu a Gabas ta Tsakiya, lamarin da ya sanya dubban mutane fitowa zanga-zanga domin nuna takaicinsu da asarar rayukan da ke faruwa. Kada dai ku manta, kada ku sha'afa a domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun ɗaura. To ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, shine zai nuna muku da zarar mun ɗaura sabon labari zai zo muku. Za ku iya danna mana like, sannan za ku iya rubuta mana comment. Mun gode.